Raba kanka da damuwa, kar ka ja ta raba ka da rayuwa. Sai da farin ciki ake jin daɗin rayuwa. Raba kanka da damuwa, kar ka ja ta raba ka da rayuwa. Domin ita damuwa ita ce ke kassara rayuwa. Wani gashi cikin kuɗi, ga tufafi har da abin hawa. Da ya shiga damuwa sai ya zautu kamar marashin uwa. Eh, wasu yadda suke gani damuwa sai dai marashin kuɗi. Wasu gasu cikin kuɗi ba su bacci ba mai gyangyaɗi. Ni'ima ta Ubangiji kai kayo bacci ba gyangyaɗi. Wani sa'in yin kuɗin damuwa ne fannin rayuwa. Eh, wasu burinsu ɗaukaka ce ta kowane halin rayuwa. Sai su kasa zama da tsayuwa a zuciya shaiɗan na ƙawa. Sai su manta Ubangiji Muhuyi mai sarrafa rayuwa. Wata rana muna cikin kabarinmu guda bai moruwa. Mu rage san duniya, kar ka ja ta saka ka a damuwa. Rayuwar nan karrama sai mu gane ba mai wanzuwa. Ciraban kwaɗo yana ƙarsamaniya baya ɓoyuwa. In ka sanyo haƙuri wata rana kai annashuwa. Na aminta da so a rai sai da so aka more rayuwa. Sai da farin ciki nishaɗin so ke ƙaruwa. Hadarin soyayyafi a samaniya an yi zubar ruwa. Soyayya garkuwar zuciya mai yayi damuwa. Wani kuma sila ta so ne ya faɗa ƙangin damuwa. Da kayi rashin masoyanka kar ka bari ku yi haɗuwa. Kuma banda yawan tunani idan ka matsa kai cutuwa. Dafin so zuciya in ya ɗalta a rai bai goguwa. Sai ka zama mace da rai ya hane ka sukunin rayuwa. So ya saka damuwa ka tuno tsanin da ka yo hawa. Wani ya saka yaudara zuciyarsa yana wata takama. Manufarsa a rayuwa wane ‘yan matansa kala-kala. Wata burin zuciyarta ta cuci masoyin gaskiya. Wadda ke yin yaudara zai na dama mara misaltuwa. Mu riƙe so ‘yan uwa sai da shi aka more rayuwa.
Kuma sai da farin ciki zuciya ke samun natsuwa. Ina da masoyiya, mun yi ban kwana, mun yi rabuwa. Da santa zuciya har gaban abada bai goguwa.